Bismillahirrahmanirrahim. Bilkisu, kashi na 15. Sanda Bilkisu ta dawo gidan kuwa, babu kowa sai ‘yan kawo amarya. Ta dinga bin tsakar gidan nasu da kallo yadda aka yi kace-kace da abinci. Ta dinga jin ciwon hakan a cikin ranta. Don aƙalla abincin idan aka tattara, ya kai abincinsu na kwana 7 da kwanaki, wanda mahaifin nasu bai iya ci da su ba. Amma saboda aure, yau gashi abinci har a sauran gidan nasu. Haka ta tsallake ta wuce zuwa cikin gidan. Ta ji daɗin yadda ta samu Hannatu ta killace ƙannan nata duka a cikin ɗaki. Da ta shiga sai ta yi ƙoƙarin sakin fuskarta, har zuwa lokacin da ta gama duk abin da za ta yi. Ta sa kowannensu ya samu guri ya kwanta. Ba jimawa kuwa Allah ya taimake ta dukkaninsu suka yi bacci. Don haka ba a kunnensu aka yi badakalar shigowar Malam Biliya da kaza amarya ba, babu ta Umma Kati. Da ƙyar su Batulu suka shiga faɗan suka sasanta. Ya wuce abinsa ɗakin amaryarsa yana rawar ƙafa. Kai ka ce ranar ya soma yin aure. Sati guda amarya ta yi tana cin amarci. Kai ka ce budurwa ce a maimakon kwana 3. Cikin kwana 7 ɗin nan gidan babu yunwa, babu ƙishirwa. Girki ake kamar kowane gida sau 3, kuma a ci a ƙoshi. Duk da cewa ita amarya ta tsaya kai da fata kan girkinta za ta dinga yi daban. Ba za ta yi girkin haɗaka ba. Haka kuma babu musu ta soma ɗora tukunyarta, wanda kullum ta Allah sai an yi tashin hankali tsakanin Malam Biliya da kuma Umma Kati, saboda bambancin cefane da yake yi ƙiri-ƙiri. Miyar amarya ta fita kowa maiko da kuma zaƙi. To sannu-sannu dai, a haka rayuwar gidan ta ci gaba da garawa. Babu wani abin da ya sauya. Kullum sai ƙarin tsanani da nauyi da yake ƙara hawa kafaɗar Bilkisun. Don bayan wasu kwanaki ya watsar da ya musu cefanen, ya kama na amarya ita kaɗai. Ungulu ta koma gidanta na tsamiya kenan. Wannan kenan. Sati guda rak Kamal ya yi, mai martaba ya yi magana da Abdulaziz ɗin. Tilas ya ce ya dawo gidan. Haka ne ya sake tattarawa ya dawo, sai dai bai fasa aiwatar da ƙudurinsa a kan Abdulaziz ɗin ba. Sai dai kuma duk yadda Milad ta so janyo hankalin Abdulaziz jikinta, ta jefa shi cikin sabgarsu, kamar yadda Kamal ya buƙata, abin ya ci tura. Haƙarsu ta gaza cimma ruwa, wanda har ta soma sarewa, ta kuma baiwa kanta amsar lallai Abdulaziz ɗin ba zai jawo ba. Don ta gwada dukkan wani fikira da basirar tata, amma abin ya ƙi yiwuwa. Ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa. Wanda daga ƙarshe ta samu Kamal ta shaida masa. Ka yi haƙuri kawai, don Yarima ya wuce dukkanin tunaninmu. Ina gani kawai ka ajiye shi a gefe, ka yi wata sabgar da take gabanka. Cikin fusata ya daki bencin da ke gabansu. Ba za ki gane ba ne, ba za ki fahimta ba. Idan har Abdulaziz ya zama ɗan hannu, ina jin kaf makarantar nan ba za a samu waɗanda suka kafa tarihi cikin rayuwar bariki ba irinmu. Za mu yi komai cikin wadata da kuma ƙasaita ne. Amma in dai wannan ba ta samu ba, ina da wani plan ɗin. Tunda taurin kai gare shi, zan masa mai gaba ɗaya. Sai na ɓata shi a idon duniya. Sai na ɓata shi a idanun kowa idan ma yana ji shi wani ne. Sai na kunyata shi, sai na hana shi shiga cikin al'umma. At least zan yi amfani da wannan hanyar na destroying ɗin duk wani tanadi da suke yi, na ɓatar da sunan shi, na Yarima a masarautarsu. Kin shirya aiwatar da wannan aikin? Idan kin shirya, ki faɗi ko nawa ne farashin aikin, zan biya. Shiru Minal ta zuba wa Kamal ɗin idanu. A mamakance take kallon shi. Jiki da zuciyarta sun bata cewa lallai akwai wata a ƙasa. Ba wai a dalilin korarsa a gidansa yasa zai aikata dukkan wannan abin ba. Ba shakka akwai dama wani ƙulli duk yadda aka yi tsakaninsa da Yarima. Tun ba yau ba. Ɗan gyara zamanta ta yi still tana kallonsa. But, amma kamar kana da wani plan ne a gefe bayan wannan dalilin da na san ya sanya ka za ka yi mishi wannan abin. Hannu ya ɗaga mata alamun dakatarwa. Wannan duka ba huruminki ba ne. Just idan zaki kawai ki faɗi price. Murmushi ta saki tana ƙarewa Kamal ɗin kallo. A jikinta tana ganin Kamal ya yi ƙanƙanta ya gaya mata magana haka. Da haka ta ce da shi, ban amshi contract ɗinka ba don kuɗi ba. Don ba su na rasa ba, na amsa ne saboda nawa interest ɗin. Saboda haka, ban da sha'awar yin aikinka.
Ina ga abin da zai fi ka nemi wata kawai. Ta kai ƙarshen maganar tana miƙewa tsaye, gami da ƙoƙarin saɓa jakarta a kafaɗa. Kallonta yake yi ganin da gaske tafiyar za ta yi, idan ta tafi kuma bai san inda za su samu wata kamar ta ba. Bugu da ƙari kuma, yana buƙatar maganar ta zama sirri. Baya son mutane da yawa su san maganar. Hakan zai zama babu sirri kenan. Wait Minal, zauna ki ji wani abu ɗaya kafin ki wuce. Sai ta juyo ta kalle shi sosai, kana kuma a hankali ta koma gurbin da ta tashi, ta zauna. Ta zuba masa dukkanin idanuwanta, alamun tana sauraron sa. Sai da ya gyara murya kaɗan gami da gyara zaman shi, ya sake matsowa kusa da ita yadda za ta ji shi sosai. Ko da baki da buƙatar kuɗi, amma kina da buƙatar Yarima ko? Kai ta gyaɗa, of course. Good. Bari to na gaya miki abin da zai iya faruwa, wanda ina da yaƙinin ko da ba 100% ba ne, to 99% haka ne. Shiru suka yi dukkaninsu kafin ya ɗora da faɗin. Duk wadda ta soma cin galaba a kan Abdulaziz, ta kai shi wannan duniyar, ina mai tabbatar miki da cewa ita ce za ta ci gaba da kasancewa da shi. Ko da Abdulaziz zai yi bariki, zai yi bariki ne ta musamman ba irin ta kowa ba. Kin san dalili? Kai ta girgiza tana sake bashi dukkanin hankalinta. Shi ɗin na musamman ne, kin san da wannan. Sannan kuma shi mutum ne mai taka tsantsan. Babu wata mace da ta isa ta ɗauki hankalinsa zuwa wannan hanyar. Babu soyayya a ran shi, bare a samu damar kai shi wannan hanyar. Wato hanyar da muke kai. Kin ga kenan zai zama yana ɓoye sabon halinsa don kar a sani a zo a yi masa dariya. Zai dinga ƙoƙarin samun sirri ta hanyar yin mu'amala da mace guda ɗaya. Bayan wannan kuma, Aziz yana da ƙyama da ƙyanƙyami, so that ki yi tunani ki gani idan za ki iya barin wata wannan opportunity ɗin da kika samu. Fine, shikenan. Yana gama gaya mata ya mai da bayansa makarin kujera ya jingina, yana dubanta, yana fatan maganganunsa su shige ta. Ya tabbata matuƙar suka yi nasara ɓata Abdulaziz, babu makawa su ne za su shiga takarar neman zama sarkin Kaisa, kamar yadda dokar ƙasar ta tanada. Matuƙar an sami yarimar da ke da damar hawa mulki da wannan babban alfasha, to babu shi babu hawa mulki. A hankali take jujjuya maganganunsa wanda fiye da rabin zuciyarta ta tafi kan cewa ta karɓi tayin, ko da babu ko sisi, saboda samun Yarima Aziz a wajenta shine babban biyan da za a yi mata. I can do it. Ta amsa masa. Sai ya saki murmushi kana ya ce, "Well, ya yi kyau. Shikenan za mu yi magana. Zan gaya miki da komai zai kasance. Rana da kuma lokaci." Daga haka suka yi sallama ta ɗauki ƙaramar jakarta, ta fice daga wajen. Wannan kenan. Sassanyen iskar safiya ce wadda ke cike da lullumi da wani irin yanayi mai daɗi ta ƙasar Mexico. Daidai lokacin Yarima ke fitowa daga ban ɗakinsa da ke manne a cikin ɗakin baccinsa. Agogo ya soma dubawa lokacin da ya fito don ya ga lokacin da ya rage mishi kafin shigarsa lecture. Sai ya ɗauke kanshi yana ci gaba da goge jikinsa da ke cike da gargasa da ƙaramin tawul ɗin da ke hannunsa bayan wanda ke ɗaure a ƙugunsa. Ɗan tsayawa yana duban ɗakin sai ga kamar ba yadda ya bar shi ba a san da ya shiga cikin toilet ɗin. Kamar wani abu ya canza. A nitse ya soma tattakawa yana sake ƙarewa ɗakin kallo da kyau. Sai dai bai sake ganin komai ba, don haka ya nufi gaban madubi ya ɗauki man shi mai taushi da ƙamshi ya soma shafawa yana sakin tsaki bayan ya tuna cewa yau su uku ne kawai suka kwana a cikin gidan. Tun da safe kuma daga shiga kicin zai sha ruwan ɗumi ya tarar da sun fice. Da alama kowanne a cikinsu yana da lecture ɗin safe. Sai da ya gama shafa man ya gyara sumarsa da kyau bayan ya shafe ta da mayukan gyaran gashi kala-kala, kai ka ce mace ce. Sannan ya isa gaban ma'ajiyar kayansa ya soma duba kayan da zai sanya. Gaba ɗaya shigar fari ya yi hatta da agogon hannun shi. Ya koma gaban madubi yi wa kanshi ruwan turaruka masu sanyin ƙamshi da kwantar da rai. Bedside ɗin shi ya jawo ya ɗauko abin da zai ɗauka da wasu takardu da ya gama dubawa a daren jiya da Ke gefen madubin shi. Kana ya fito bayan ya murza ɗakin nashi key. Dan ba kasafai yake barin ɗakin nashi a buɗe ba. Musamman idan ya san zai yi nisan kiwo. Mutum ne shi mai tsari da doka. San bai yadda ana shiga mishi ɗaki barkatai ba. Shi sa ko yana ciki to za ka samu ƙofar shi ya turo ta, ba dai ka same ta a buɗe ba. Kafin ya fita daga corridor ɗinsa, kira ya shigo wayarsa. Ɗan ƙaramin murmushi ya fidda ganin mai kiran, Sef ne, amininsa ɗan wazirin mai martaba, wato Waziri Musa Adamu. Cikin yanayin da ke nuna akwai sabo da shaƙuwa a tsakaninsu, ya ɗaga wayar ya soma magana. Daidai nan ya ƙaraso falon gidan. Babu kowa a cikin falon kamar yadda ya zata. Sai ya tsaye yana ci gaba da amsa wayar har ya gama. Motsin da ya jiyo daga kicin ne shi ya ja hankalinsa, ya mai da dubansa can. Sakan 30 sai ga Kamal na fitowa daga cikin kicin ɗin. Ɗauke da madaidaicin plate wanda akwai cups guda biyu da kuma plate guda biyu wanda ke ɗauke da soyayyen plantain. Da murmushi akan fuskar Kamal ɗin ya ƙaraso yana cewa, "Na tsammaci ka fita ai, ina da dai niyya, kai kaɗai ne ka rage a gidan. Eh, ni ma na gama shiryawa, break kawai zan yi na fita. Bismillah, zo mu break mana." Ya faɗa yana ajiye farantin. Kallon tea da plantain ɗin ya yi cike da mamaki, don ya san Kamal ɗin mugun lazy ne. Domin ya san yawanci a kicin yake karyawa a gurguje ya fice. Amma yau sai gashi da kinkimo faranti, kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Ya ƙarasa gaban farantin ya ɗauki kwaf ɗaya da ya rage a saman farantin, don Kamal ɗin ya ɗauki ɗayan. Ya soma kurɓan tea ɗin, sai ya samu hannun kujera ya zauna, don ya san haramcin shan abu a tsaye. "Ok, ga nan zuwa." Ya ji Kamal ɗin ya faɗa cikin hanzari ya ajiye kwaf ɗin hannunsa. Ya ɗebi plantain ɗin ya watsa bakinsa a gurguje. Ya dubi Yarima Aziz, "Prince, na wuce." Kai ya kaɗa mishi kawai ba tare da ya ce komai ba. Yana ƙoƙarin shanye sauran tea ɗin da yake hannunsa shi ma ya fice. A natse ya sa inda ‘yar ƙaramin motarsa mai azabar kyau ke ajiye, wadda take da buɗaɗɗen sama. Ya buɗe kana ya shiga ya zauna. "Oh my God, me yake faruwa ne?" Ya faɗa sanda yake da niyyar tada motar tasa. Saboda wani irin feeling da bai taɓa jin makamancinsa ba da ke taso masa, yana ratsa sassan jikinsa, har tsigar jikinsa tana tashi. Uwa uba kuma kasala yake ji kamar da ya shekara yana aiki. Aƙalla ya kashe mintuna 5 yana jiran ko mood ɗinsa zai daidaita. Sai dai sam babu wani sauyi a tattare da yanayin da yake ciki. Sai ma uzurawa da lamarin yake yi. Abin sai ya soma bashi tsoro bayan mamaki. A kasalance ya kashe motar ya zare makullin ya fita daga ciki ya soma takawa zuwa cikin gidan. Domin har wani irin jiri-jiri yake ji. Yana dafa da jikinsa ya sanya makulli ya buɗe gidan nasa ya shiga. Da ƙyar iya kai kansa ɗaki ya zube a saman gado. Yana sake jin wani kowace gaɓa ta jikinsa na sake mutuwa. Yana kuma sake fita daga cikin hayyacinsa. Feelings ɗin ne da ke tare da shi yake sake ta'azzara kamar zai zauce. Daidai lokacin da Kamal ya fito daga maɓoyarsa ya isa baranda ɗin gidan, wadda daga ita sai ainihin falon gidan. Ya tura ƙofar falon da ko samun damar rufe ta Abdulaziz ɗin bai samu ba. Sai Kamal ɗin ne ya ƙarasa rufe ta. Kai tsaye ya shige kicin ɗin. Tana zaune kan ɗaya daga cikin kujeru ukun da ke kicin ɗin. Hannunta riƙe da wayarta da alama chatting take yi. Tana sanye cikin wata irin shiga wadda ba ta da maraba da tsirara. Komai na jikinta ya bayyana. Ƙamshinta kuwa ya gauraye ilahirin kicin ɗin. Tsayawa Kamal ɗin yayi yana ƙare mata kallo, gami da haɗiyar yawu da lashe baki. Ji yake yi ina ma a ce shine za ta je wa a wannan siffar tata. Alamun motsin mutum ya sanya ta hanzarin ɗagowa da kanta. Nan suka haɗa idanu da Kamal ɗin, sai ta zabga mishi harara. Ta tsani yadda yake da shegen kallo, da yadda yake bibiyar ta da idanunsa. Ta riga da ta gama karantar shi tun ba yau ɗin ba. Sai dai ita san bai mata ba, hasali ma bai kai ajinta ba, ko kusa ko alama yadda take jin kanta a matsayin babbar yarinya da ke harka da 'ya'yan wasu, ko kuma wasun kansu a baya. Bare a yanzu da babu wani ɗa namijin da ke burge ta ko take ganinsa, sai Abdulaziz ɗin.
Ya shafa tauraruwar kowane namiji a idanunta. Basarwa ya ƙaraso kicin ɗin kamar mai raɗa ya ce, "Komai ya zama ready, ki same shi a bedroom ɗinsa. A yanayin da na ga yake, ba zai iya taɓa tsallakewa plan ɗinmu ba. Ina miki fatan samun nasara." Yana gama faɗa ya juya ya fice daga cikin kicin ɗin. Ba ta yi jinkiri ba ita ma, ta biyo bayan shi. Sai ya dakatar da ita ya ɗauko laptop ɗinsa, wanda ya seta ta da kyamarar da zai naɗi komai, wanda ke maƙale jikin ƙarfen da aka sanya wa net aka lulluɓe da gadon Abdulaziz ɗin. Ya kunna ta ta kama. Sai ga hoton Abdulaziz ɗin zaune saman gadon shi. Ƙanƙame da jikinsa, idanunsa a rintse gam. Babu abin da yake fiddawa sai tsananin gumi. Ƙaramar dariya ya saki mara sauti kana ya ce, "Yawwa, lokacinki ya fara." Ba ta ce komai ba, ta juya zuwa shashin da ya nuna mata. Sai ya zaro wayar shi ya danna lambobin wayar mahaifiyarsa. Bugu uku ta ɗaga. "Momi, komai ya kammala, yanzu haka za a fara aiki. Sai ki yi addu'an samun nasara. Allah ya ba da sa'a son. Wannan nasarar idan ta tabbata, ba shakka dukkanin abin da zai biyo baya mai sauƙi ne. Rushe Aisha da abin da ta fi tutiya da shi duk duniya shine babban aiki. Allah ya ba da nasara. Sai na ji feedback. Okay mom." Ya faɗa yana kashe wayar. Kana ya mai da dukkanin hankalinsa kan laptop ɗin yana jiran ya ga shigar Minal ɗin ɗakin Aziz. Har wani lamshe idanu yake yi yana sake kwanciya a cikin kujerun. Ko banza shi ma zai more da kallon yadda komai zai wakana. Ya kuma saki murmushi yana hango yadda bidiyon da hotunan za su yi destroying ɗin Aziz da mahaifiyarsa cikin masarautar Kaisa. Duk taku ɗaya da Minal ɗin za ta yi na kusantar ɗakinsa, sai ta ji wani irin matsananciyar faɗuwar gaba ta same ta. Karo na farko a rayuwarta tunda ta fara irin wannan harkar, da ta taɓa samun kanta a haka. Sanda ta isa ƙofar ɗakin, tsayuwa ta yi cak bayan ta ɗaura hannuwanta a kan mabuɗin ƙofar. Tana jin yadda zuciyarta ke bugawa sosai. Ta lamshe idanunta tana son baiwa kanta ƙwarin gwiwa gami da hasashen nasara. Kana ta tura ƙofar cikin sauri kawai ta shige. Daga can ɓangaren Kamal kuwa ya saki ajiyar zuciya sanda Minal ta bayyana cikin ɗakin. Yana sake gyara zaman shi sosai tare da sake saita komai tare da ba da hankalin shi gaba ɗaya. Ya ji buɗe ƙofar amma bai damu da ya ɗago ba, saboda yana zato da tsammanin ɗaya daga cikin su Mustapha ne ya dawo. Baya son kuma kowa ya fahimci yanayin da yake ciki. In fact ma, bai son takura. Bai san ma ya aka ya manta bai rufe ɗakin da makulli ba. Tsayuwa ta tana ɗan ƙarewa ɗakin kallo, yadda ya haɗu haka komai nashi yake haɗaɗɗe. Yadda ya tsaru haka komai nashi yake a tsare. Yadda yake mai kyau haka komai nashi yake mai kyau. Ta sake gaskatawa Yarima Aziz na daban ne. Sai ta sauya shawara gwara ta yi masa shigar gaba ɗaya. Tana da yaƙinin a yadda ta ga jikinsa na wani irin rawa ba zai ƙi karɓar ta ba. Hakan shi ya baiwa Minal damar soma raba jikinta da duk wata sutura da ta shigo da ita. Kana a hankali ta soma takawa zuwa gadon da yake zaune a kai. Kamar a mafarki ya soma jin wasu irin abubuwa da suka soma birkita shi. Cikin ƙanƙanin lokaci ta soma cin galaba a kan shi. Wani irin bugu zuciyarsa take masa kamar za ta tsaga ƙirjinsa ta fito waje. Yana kallonta, yana kuma son hana ta, amma ya gaza. Abin da yake ji a cikin jikinsa yana son ya fi ƙarfinsa. Tsawon wasu mintuna tana neman ƙarasa gusar mishi da hankali don cimma burinta da kuma na Kamal. Tamkar ƙiftawar ido ta ji an harbo ta daga saman gadon zuwa tiles ɗin da ke shimfiɗe a ƙasan ɗakin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa huwa rabbul arshil azim. Da ya so mu faɗa tun daga zuciyarsa har ta fito saman bakinsa. Ya ci gaba da maimaitawa muraran a fili. Ya rarrafa ya sauko daga saman gadon yana ci gaba da maimaita addu'ar. Kut! Kamal da ke jiran komai ya soma wakana, shi kuma ya fara rikodin ya faɗa. Yana miƙewa zumbur daga gidar da yake. Ya zauna tangararau. Cike da mamaki, ta yaya escape? Duk wata jijiya ta jikinsa sai ta tsinke. Ya haɗe hannayensa yana murza tafin hannayensa waje ɗaya.
Zuciyarsa na wani irin tafasa, ɓacin rai ya fito mishi muraran a saman fuskarsa. Kau da kanshi ya yi sam ba tare da ya dube ta ba, tunda ya fuskanci babu sutura a jikinta. Sai ya sanya ƙafa ya tura mata kayanta. Cikin rawar jiki da kuma tsoron yanayin da ta ga fuskarsa. Ta soma mai da kayan jikinta, tana gamawa ta soma laliban ƙofar fita. Tsawa ya daka mata mai ƙarfi. Wace ce ke? Daga ina kike? Ta yaya kika shigo har cikin inda nake? Cak ta tsaya, numfashin tsoro na fita da gudu daga ƙirjinta. Lalle duk a baya yunƙurin banza ta yi, tunda ma bai gane ma wace ce ita ba. Wani irin gumi ya karyo mata. Lokacin da ta ji yana takowa zuwa inda take tsaye, sai ta kasa waiwayowa. To masu sauraro, mu haɗu da ku a kashi na 16 domin jin yadda za ta kaya. Kar ku manta da yin subscribing, kana ku taɓa alamar ƙararrawa. Sannan kuma ku dinga ajiye mana comment, domin ta haka ne za mu ƙara samun ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen littattafai a kowane lokaci. Sannan ku mana liking da kuma share zuwa group group ɗinku. Na gode da nuna ƙaunarku a gare ni, ina alfahari da ku.